Idan suka yi gaba suna gaba suna gaba yana buɗewa. In ta zo na ƙarshe zai buɗe gaba ɗaya.
Zai buɗe gaba ɗaya sannan.
Akwai wani abu da aka nuna mana sirrin shi ɗazu. Na sunan shi ya shige mu. Idan ta buɗe ɗin nan lokacin bayan a hand drops, bayan an riga an yi, a ce koda da kwana 2 ne, in kina amfani da wannan drug an ce tana ƙara matsa jikinta, haka ne?
Sosai ma akwai matsi na mata wanda in ta saka, kin san wani gurin ya riga ya buɗe, yaro ya fita, dole akwai wani zai ɗan ƙara girma ba kamar yadda na yake na da ba.
Haka yake.
Kuma sannan maza sun fi son guri ya ɗan shuke, saboda kin gane in suka saka ta kama cikin azzakarin, kin gane ba sa son za su suna saka ta kamar wani, kin gane, yawwa.
Kaman balan-balan ko?
Yawwa, sun fi so in saka ta ji abin ya riƙe. Shi sa ake cewa idan
Ko inda ke mun ƙaƙƙai gaba.
shi sa ake cewa idan ka ɗan tayo ka dinga gyara jikinka, ɗan tsarkin nan da ruwan zafi mai ɗan gishiri, kin gane, domin duk duka ɗan ƙara matsewa ka ƙara ƙara wasu kanka da wasu abubuwa na mata cikin sanin sirrin mata, ba wai dole sai an ɗan an fayyace ba.
Haka yake malama.
Ke zuwa ki
Malama, akwai wani tambaya da ya ɗan shige min a da, amma yanzu ina tunanin na san malamar da za ta fahimtar da ni.
A to, Allah ya tsare mu sani.
Wai shi yaya kalan azzakarin nan yake?
Eh to, kin san kala kala ne. Wani zaki same shi yana da nashi dogo, wani zaki samu gajere, wani zaki samu lukuti, wani zaki samu siriri. To a duk gaskiya mace, in dai wanda ya fi kyau a cikin shine zaki samu wanda yake da ɗan kauri, kin gane, ba wai wanda yake siriri wanda ke ma in kin aka sami ba wai idan ki ba. Kuma in gajere ne haka zalika, in gajere ne ba sai saki kayan ɗinki kamar yadda in ɗan dogo ne zai miki, kin gane? Kin gane, in dai har ɗan an fi so a samu azzakari doguwa, ita ba doguwa can ba, doguwa matsakaiciya, sannan da ɗan kibanta da kauri, kin gane, an fi son a saka taga. Amma sai ka samu wasu in kika ganta guntuwa, sai kiga ko da sun yi wani abu matan ba sa jin daɗin saduwa da su sosai, yawa bai kai inda suke tunanin zai kai, kin gane, sun fi yawa bai taɓo matsiya ba, kin gane.
Saboda bai kai inda zai kai ba.
Amma inda suka samu dogo mai ɗan kauri wanda zai kama gurin gam gam, kin gane, su kan sai dai lalle wannan namiji ne.
Gaskiya. Keep quiet. Malama, kisan yadda kika gane kika ce azzakarin nan akwai dogo, akwai gajere, akwai mai kauri, akwai lokaci, akwai siriri ko? To, yaya abin shi yake? Ya kai kamar irin falan-falan, kisan akwai wani fata a jikin shi.
Eh, akwai fata.
Fatan nan ta jikin shi ta kai kaurin balan-balan ko ba ta kai ba?
Eh to, gaskiya fatan jikin shi, eh to, na
To shi kenan.
Eh, shafi ya ba da ke kuma abin da kuma na ƙare shi kuma shi ke nan kuma. Allah sa ya sanya.
To shi
Eh.
to ya aka sha wannan abu yake shiga ko ba tare da ta wani abu? Ni zan baki amsa nan.
Kin so ita mace, an ce mai mace kamar roba take. Ki duba yanayin mace in za ta haihu. Kin ga wannan gurin lokacin tun yana ƙarami haka zai ta buɗewa. Lokacin haihuwarta na gabatowa, lokacin yake ƙara ɗan buɗewa, yake buɗewa, haihuwar na zuwa gaba ɗaya zai buɗe, kin gane?
Kin ganta?
Yawwa. To shine yadda mace haka take roba. Kin gane? Yadda duk aka sa ana saka zai buɗe, kin gane? Yawwa.
Amma kamun ya kama wurin saka wa da zafi.
Eh to, a farko dai lokacin inda har zaɓin kike, asalin zaɓin ɗinki a cikin aure, dole in zaki samu kamar kwana 3 yana gurin yana miki zafi da raɗaɗi, wanda suke samu suna ɗan gasawa da ɗan ruwa mai ɗan ɗumi, kin gane, yawa da ɗan dattau a ciki, da wasannan zaki ɗan samu ki ɗan ji daidai, kin gane?
Sai
Yawwa.
to shi kenan. Malama, za mu iya cewa ko akwai mai tambaya a cikin waɗanda suke sa? To shi kenan.
Baiwa Allah, amma an ce wasu ce wai kamar in namiji siriri ne abin da ta bukatuwa ba haka, kuma ƙarami ne kuma babba ne ta siriri, yayi wannan abin yake da
Eh to, wani abun ba wai yanayin da zaki ga mutum yanayin abin shi ba, wani zaki ga shi lukuci ne, amma kuma in kika duba abin sai ki ganta kuma bata kai daidai yadda abin ake so. Kin gane? Wani zaki ga shi kin raina mai hankali, ƙarami ne, sai ki ga wannan shi ne ma zai miki, ai wannan ba zai ishe ki komai ba. Sai ki ga kuma bayan ya zo ya yi, sai ki kuma Ƙara respecting ɗin shi, kina jin girman shi, domin kin san wannan abu yana bala'in kankaro girma tsakanin mace da mijinta. In dai har wannan abu.
Ka bayani mai daɗi. Hajja, ko in ce malama, ko za ki iya min bayani kamar yadda in a ce an yi wannan na farko. An yi wannan na farko. Ya san abin da ke wakana ko ta san washe gari ma zai iya cewa zai maimaita. Wannan kin san yanzu samari in aka yi bikin su ba sa fita sai an yi kwana 7 ko 8. To wani irin kwalliya ya kamata a ce tana ma mijinta wanda zai janye mai hankali ga barin mata a waje?
Eh to, da farko in kina amarya ba a ce kake kwalliya kake tsumo mijinki yadda ke so, kin gane? Kin san an ce kunya tana daga cikin addini, haka yake, kunya tana daga ciki. So ba wai a ran da aka kai ki, a ran da aka kai ki, ba wai ranar ne zaki nuna mai cewa ke kwararriya ba ce. Ba ranar ne zaki nuna mai cewa ke kwararriya ba ce, a ranar zaki nuna mai biki san komai ba, kin gane? Ki dan bashi kwana 4 haka zuwa 5 irin ke adult irin ba ma ki san ma me duniyar ke ciki, kin gane? Sai in ba kin gama kallon nashi tsaron, kin gane? Sai ke ma ki ringa bin naki sallo sallo kala kala, yau ki shiga wannan, in kika shiga ba wai kullum ki zo ki ringa irin, in dai har zaki bacci akan gado ki da mijinki, bai kamata a ce mijinki na gefe ki kina gefe ba. Ya kamata a ce kin zo kin kwanta a jikin shi, kin ɗaura kanki akan ƙirjin shi, kin kwanta, ya zama nan ne permanent gurin baccin ki. Kar ki dinga bari kina nisa da mijinki a idan sun za kwanta, ko da ko ba saduwa za ku yi ba. Haka yana ƙara danƙon soyayya, domin ko tafiya kika yi, idan dai har ya juya bai bi ki kusa da shi ba, ya saba kullum ki kwanta akan ƙirjin shi, sannan ya duba ya duba ya duba ta nan gaba ɗaya sai ya kasa bacci. Me ma ya sa kika yi wannan tafiya? Me ma ya sa ya biki kika yi tafiya? Saboda menene? Ya saba jin ɗumin ki, rana ɗaya kuma kin tafiya baya jin ɗumin ki, sai ki gaba ki ɗaya gaba ki ɗaya kawai rayuwar ma ba ta mai daidai ba, kin gane? So saboda haka shawara da zan ba mace, in dai har sai aure, ka ta ringa nisa da mijinta, kullum ya zamana tana ƙirjin shi, ko da mai shi take yi, kar ta ga wai ko tana wani abu, kar ya zo wani abu ya shiga tsakanin su, ta dinga romancing ɗin shi, tana shashafa shi. Ɗaya daga cikin abin da ke ƙara janyo wa namiji sha'awa.
Maza hankali. To malama,
Yawwa, kin ga kamar yadda ke zai shi zai sha nonon ki ki ji daɗi, haka shi ke ma in kika sha naki zai ji daɗi sosai ma ki ga.
gashi Allah ya gashi lokaci yana ta hararen mu. Allah ya kawo ƙarshen wannan ko in muka kira ki wani lokaci za ki iya halartar wani.
A insha Allah zan yi halarta.
Oh, ya za a tona mai asiri eh, ai komai asiri ba da faya ne.
Sai lokaci ya karatu za ki halarta kika ce ku?
Eh, insha Allah in aka neme ni a taro. Eh to.
Yanzu ko za ki iya ba mu lambar wayan ki?
Kai.
Lalla kwakulo ni ma na wani mayar.
Okay, to okay, ba zan ba na abu zan bai. Yau to zan yi bai ki 080, zaki iya sa 37, zaki iya sa 50,
70
37, 50, 52, 3. Zaki iya nema na ki ni a wannan number ta.
To shi kenan. Malama mun gode, Allah ya saka da alkhairi. Ke kuma ga tun daga farkon shirin har muka zo ƙarshe.
Ni ma na gode.
Ba wanda ya kira waya sai dai ta ko da yake sun kira waya amma ba su taɓa tambayar sunan malama ba, ko za ki iya gaya musu?
Eh to, a gaskiya ni sunana Malama
Sunanta malama sa.
Sunana Hannatu Umar. Sunana, okay, I'm sorry fa ya haƙuri. Sunana Hannatu Umar. Yau ba ya buƙata a wannan lambar da na bayar. A duk lokacin da mace ke neman shawara akan irin wannan rayuwar aure, in dai har na sani, insha Allah zan iya fitar da ita daga cikin wannan.
Shi kenan.
Eh to, gaskiya ni dai ba na rubutawa. Sai dai
Amma gaskiya ba kina rubuta, ya kamata ki rinƙa yin kasuwanci.
to shi ke tunda har kun kawo wannan shawara, kin san shi yasa aka ce in ka zauna a cikin mutane yana da daɗi kowa ya dinga kawo nashi idea ɗin, saboda kin san shi kanshi idea na sa sai kiga sun kai wani matsayin da ba su taɓa zaton za ki kai ba. Kuma na gode da wannan shawara ta ku, zan fara bugawa. Eh to, bai zama lalle a ce na fito ba, sai dai in sa.
Ina nufin ba kun saka da wanda zaki ce rinƙa magana.
Ni zan mata jagora.
Yau wasu, kin gani? Na samu jagora. Eh.
Eh, ni zan tawo da mijina.
A to kuma kin ga wannan bitalar zaki yi wa baby. Easy.
To jama'a.